Kan 'yan uwa akan abin da yake damun mu a rayuwa. Mu ɗan tsaya don Allah kuma mu yi natsuwa. Bari na yi rantsuwa, tabbas 'yan uwa, magana dai yawa zan furta su a wannan waƙan gargaɗi.
Wayo duniya, mu kula 'yan uwa, abubuwa da yawa suna ta faruwa. Mu gyara halinmu, kar mu mantuwa cewa za mu mace a cikin rayuwa. Alhaji Umaru ke mana gargaɗi.
Akan batun aure zan faro magana. Mata na yawo ba aure ikiwana, maza kwana son auren amma akwai fitina. Tsadar rayuwa baya misaltuwa a gidan su budurwa, shi yasa aure ya yi wuya, kuji 'yan uwa.
Wayo duniya, mu kula 'yan uwa, abubuwa da yawa suna ta faruwa. Mu gyara halinmu, kar mu mantuwa cewa za mu mace a cikin rayuwa. Alhaji Umaru ke mana gargaɗi.
In kana neman aure, bari ka ji gaskiya. A wannan karni tilas kai juriya. Akwai na gani ina so sai ka biya, in kuma ka kiya za ka ta shan wuya, za ka ga kiyayya a gurin sirrikanka gabaki ɗaya.
Wayo duniya, mu kula 'yan uwa, abubuwa da yawa suna ta faruwa. Mu gyara halinmu, kar mu mantuwa cewa za mu mace a cikin rayuwa. Alhaji Umaru ke mana gargaɗi.
Zan yi tambaya ya kai mai saurare, yanzu a musulunci ne sharadin aure? Abu uku ne aka ce su ne sharadin aure. Akwai sadaki, akwai waliyai, akwai shaidu. Idan sun haɗu kuma ai sai ɗaurin aure.
Wayo duniya, mu kula 'yan uwa, abubuwa da yawa suna ta faruwa. Mu gyara halinmu, kar mu mantuwa cewa za mu mace a cikin rayuwa. Alhaji Umaru ke mana gargaɗi.
To me yasa muke sa kanmu a damuwa? Mu tsara tsari wanda zai samu a ɗimuwa na yawan hidiman aure wanda bai kirguwa. Na tabbas 'yan uwa mai fahimtuwa, mu gyara rayuwa domin Allah ya ta kawo muna ci gaba.
Wayo duniya, mu kula 'yan uwa, abubuwa da yawa suna ta faruwa. Mu gyara halinmu, kar mu mantuwa cewa za mu mace a cikin rayuwa. Alhaji Umaru ke mana gargaɗi.
Annabi ya ce aure mai sa a ji shauki, ma'ana mai ɗaurewa babu batu na saki, shine aure wanda sadakinsa da sauƙi. Yan uwa ikiwani, sai mun insani, mu share shaidani, mu yo Sassauci a sadakinmu na aure.
Wayo duniya, mu kula 'yan uwa, abubuwa da yawa suna ta faruwa. Mu gyara halinmu, kar mu mantuwa, cewa za mu mace a cikin rayuwa. Alhaji Umaru ke mana gargaɗi.
Wannan shine kashi na ɗaya, ku fahimta. A cikin kashi na biyun zan nuna nagarta. Zan yi batu ne akan aure mara tsafta, ma'ana auren wayo shine manufata. Tokar da kumanta, ni ne na rubuta kuma ni na karanta. Alhaji Umar Mablayin Kwakwan